أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Jumada Thani, hijira na da shekara 1446, daidai da watan Nuwamba shekara ta 2000 haka, shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa a kowace ranar Asabar cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin Mukhtasarul Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautatawa Ubangijinmu. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata muna nan cikin bayanai da malam yake ta yi ɓangaren abin da ya shafi mantuwa da rafkanuwa a sallah. Malam ya ɗauko bayanai mabambanta kuma ya yi buɗe-buɗe a kansu. In kaza ya same ka, ga yadda za ka yi. In kaza ya same ka, ga abin da za ka yi. In kaza ya same ka, ga abin da za ka yi. To mu tafi, mu tafi, mu tafi har inda muka zo inda malam ya fara bayani, ko in ce ya ɗauko bayani akan wanda yake sallah sai kunama ko maciji ko wani abu mai cutarwa ya zo masa. To a nan muka dasa aya a satin da ya gabata. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man ja'athu aqrabun aw hayyatun. Wanda yana sallah sai kunama ta zo masa, yana sallah sai maciji ya zo masa, yana sallah sai wani abu mai cutarwa ya zo masa, wanda ba zai bar shi natsuwa a sallar ba, hasali ma zai iya cutar da shi a yayin da yake wannan sallah ɗin. To shi kuma faqatalaha, sai ya kashe kunamar, sai ya kashe macijin, sai ya kashe wannan abu mai cutarwa. Kwanaki karatuttukan baya can mun yi lissafi, akwai dabbobi da ya halasta a kashe su a addinin Musulunci guda shida. Akasin su ba a kashe kowane dabba sai wanda ya tasan ma kashe ka. Ko akuya ce ta tasan ma kashe ka, to ka kashe ta. Sam da in ta zuba akuya ba ce, a mai neman ranka ce, ta tashi daga akuya, an canza mata suna. Kun gane? To amma duk wata dabba, duk wata, a'a, babu dalili. Amma manzon Allah ya halasta mana kashe bera, kashe hankaka, ka kashe kunama, kashe ga sunan. Akwai abubuwan da ya halasta a kashe su guda biyar ko guda shida in ban manta. To waɗannan su ne suka halasta. To su dabbobi, dabbobi iri-iri ne, akwai dabbobin daji, akwai dabbobin gida. A al'adar maciji ba dabban gida ba ne, dabban daji. Ba yadda za a yi ka aje maciji kana kiwo, akwai masu yi da ganganci ko kuma da neman magani ko wani abu makamancin haka, amma dai ba abu ba ne wanda kowa zai iya yi, kuma ko wanda yake yin yana kaffa kaffa. Akan ce yawanci masu kiwon waɗannan abubuwan sukan zama ajalinsu. Akan faɗi haka, Allahu a'lam. Masu kiwon namomin daji, kaga mutum ya aje zakoki a gidan shi, wani ya aje macizai, wani ya ajiye kaza. Yawanci akan ce su sukan zama ajalinsu. To kuma dai yaya yake kasancewa, kai dai kaga maciji a gidan mutum, to gaban ka zai faɗi.
In dai ba ka san gidan da maciji ba dama. Kuma ko da da shi ba za a bar shi yadda kaza za ta yawo ba, za a bar maciji ya yawo. Dalili, abu ne mai cutarwa. To don haka idan maciji ya zo gare ka zai cutar da kai. Kai maciji in ya zo gare ka ma ai ba sai ka ce zai cutar da kai ba. Saboda abin da aka saba da shi shine bil al'ada, abin da aka saba da shi shine maciji yana cutarwa. To shikenan sai kai ka kashe shi, ba laifi. Ko kuma kaga kunama ka kashe ta, ba laifi. Mun fahimta ko? Shine malam ya ce fa qatalaha fala shay alai, babu laifi akan shi, illa an yatula, sai dai idan ya tsawaita fi'ilahu, aikin kashewa din da yayi, aw yastadbira alqiblata, ko kuma wurin kashewan yana ƙoƙarin ya kashe maciji kuma sai ya juya ma alqibla baya. To kaga abin da kake yi daidai ne, amma kuma juya ma alƙibla baya kuskure ne a sallah, ya lalata maka sallah. To idan kai haka, fa innahu yaqta'u, to sallar ta yanke. Duk abin da kake yi, kar ka juya ma alƙibla baya. Da ka juya ma alƙibla baya, ka ɗauko aiki, ka lalata sallar ka, saboda kallon alƙibla sharadi ne na cikar sallah. Mala ya ce, wa man shakka hal huwa fil wutri aw fi thani shafa'i, wanda ya shakka ya same shi, kana cikin sallar manafila bayan magriba, sorry, bayan isha'i, sai kake shakka, sallar nan da nake yi wuturi ce ko kuma raka'a ta biyun shafa'i ce? Sai kokonto ya same ka. Ka dai san nafila kake yi bayan isha, to wannan nafilar, wannan raka'ar wuturi ne nake yi? A'a, koko ban yi wuturi ba, ina nafila na farko ne, a ina raka'a na biyun nafilar shafa'i ne. To sai malam ya ce ja'alaha saniyata shafa'i, to sai ka bar shi akan kana yin nafila raka'a ta biyu ta shafa'i ne, ba za ka ɗauke shi akan kana yin wuturi ba ne. Mu kiyaye wannan addini jama'a. Duk abin da za ka yi a addini, idan ya zama kana kokwanto akan na yi ko ban yi ba, to ka fa ba ma kanka ba kai ba, sai dai kokwantonka na da ƙarfi. Kamar ne ka ce na yi sallah ko ban yi ba, kawai ba ma kanka ban yi ba. Ko ka yi wancan ta je gaba ta yi ma wani amfani, kai dai yi wuta. Mun fahimta ko? To duk wanda ya zama yana shakka wuturi nake yi ko ta biyun shafa'i, kun ga yin wuturi ne ai yayi nisa kenan, yana gab da sallamewa, daga nan shi kenan zai tashi ya gaba. A'a, to ka maida ma kanka ta biyun shafa'i kake yi, ka dawo wanda zai ƙara ma aiki da yawa, saboda kar ka zama cikin kokonto da yawa. Yanzu in ka ce ka yarda akan wuturi kake yi, kila in ka idan ka je an jima can kuma sai ka ce kai, ko ni ta biyun shafa'i ne, haka ne? Amma in kai ta biyun ka bar shi a ta biyun shafa'i ka yi, daga baya kai wuturin, kokonto na nan? Kokonto ya ƙare. To shi yasa idan al'amura haka irin haka suka faru, to ka riƙa ba kanka kamar baka yi ba ne, domin wannan ya fi zama daidai da samun tasbiti a cikin zuciya da sauransu. To sai malam ya ce, wa sajada ba'da salami, sai sujada bayan sallama in yayi hakan kenan. Summa autara, sai ya wuturi. Idan ka bar shi akan cewa shafa'i ne kake yi raka'a na biyu, sai kai sujada bayan sallama, sannan kuma sai kai wuturi. Malam ya ce, wa man takallama baina shafa'i wal wutri, wanda ya magana tsakanin shafa'i da wuturi, ya yi magana, ya zance sahiyan da kuskure, fala shay'a alaihi, wannan babu komai akan shi. Wa in kana amidan, idan kuma zancen da yayi da gangan ne, kuriha, to an ƙi abin da yayi, ba a so ba, wala shay'a alaihi, amma kuma shi ma babu komai akan shi. Ba a so ka gama shafa'i kuma ka zauna kana surutu kai wuturi, kamar yadda malam ya ambata. An fi so da ka gama cikin sukuni da natsuwar bakinka ba tare da yin magana ba ko ba tare da yin surutu mai tsawo ba, ka tashi ka ciko wuturi ka kammala, daga nan sai ka yi duk abin da za ka yi. To sai malam ya ce, wal masbuqu, wanda sallah ta guje masa, in adraka ma al imami aqallu min raka'atin fala yasjudu ma'ahu la qabliyan wala ba'diyan. Wanda yake bin liman amma bai bi shi daga farko ba, shine ake ce masbuki. Mun fahimta? Kana bin liman amma ka zo ya riga ya raka'a ɗaya, ya riga ya raka'a biyu, to kai masbuki ne, ma'ana sallar ta guje ma, sai ka ciko daga baya. To wanda masbuki ne a sallah, idan bai samu ko raka'a ɗaya da liman ba, kuma da liman ya idar da sallah sai ya ga liman ya yi ƙabli ko liman ya yi ba'adi, To sai malam ya ce ba zai bi liman ya yi sallah ya sujada kabli ko ba ba, saboda shi bai samu ko raka'a ɗaya a sallar ba. Jama'a, mun fahimta? Wanda aka fara sallar da shi aka kare da shi, shi kuma zai bi liman ko ba zai bi ba? Zai bi liman. Amma tun da kai baka sami ko raka'a ɗaya a sallar ba, to ba za ka bi liman wurin kabli ba, ba za ka bi liman wurin ba'adi ba. To abinda malam ya ce kenan, la qabliyan wala ba'diyan, ba zai bi qabli ba, zai bi ba'adi ba. Fa in sajada ma'ahu batala salatuhu. Kai in ma ya sujada tare da liman, sallar ta lalace. Tunda kai ka zama dan tauri mai taurin kai, an ce kar kai kuma sai ka je kai, musamman inda ganganci, to sallar ta watse, sai ka nemi wata ka tattaro. Mun fahimta ko? To sai ya ce batala salatuhu, sallar ta lalace. Wa in adraka raka'atan kamilatan aw akthara sajada ma'ahu al-qabliyya. Idan ya samu raka'a ta kai guda ɗaya da liman, masbuki ne shi, eh lallai ba a fara sallar yana cikin masallaci ba, raka'a ɗaya ko biyu ta wuce shi, amma kuma ya bi liman, abin liman da ya ba aƙalla raka'a ɗaya ko fiye da haka. To wannan idan haka ne, to fa innahu, lallai shi ɗin zai yi sujada tare da liman, sujada qabliya. Idan ka ga liman ya yi tahiyya, kafin ya sallame ya yi sujada, to kai ma za ka yi sujada. Me yasa? Ko da ba tare da kai lagawun ya samu ba, kila liman kuskuren da ya masu sujada tun a raka'ar farko aka yi, kai kuma baka yi raka'ar farko ba ma, amma tun da ka samu ya kai raka'a ɗaya, jama'a mun fahimta? To sai ka yi wannan sujada ɗin, sai ka bi liman kai sujada qabliya. Bayan ya kammala sujada, kun yi sujada an sallame, kai kuma ai ka san kana da ragowar ciko sallah ko, sai ka ciko. To in baka bi shi, in kuma ba'diya ne, ya zaka yi? Aw akhara al ba'diyya hatta yutimma salatahu. In kuma ba'diya ce liman zai yi, yaushe ake yin ba'diya? Bayan sallama. Jazakumullahu khaira. Kana bin liman, kana bin liman, sai kaga yayi attahiyatu kaza kaza kaza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kaga ya tafi Allahu akbar zai yi ba'diya, to ba za ka bi shi ba. Kai ai yanzu ba sujada ce akan gaba, me a ban gaban farko? Ramuwa. To sai ka tashi ka ciko abin da zaka ciko, amma ka aje a ranka da ka kai ƙarshe sai kai me? Sai kai taka sujada. Jama'a, haka ake sujada ba'diya ga wanda yake bin liman. Ba ka sallamewa, don da ka sallame ka lalata za ka sallame. Kai ai baka kare ba, wanda ya sallame ya gama ne. To kai da ka ce assalamu alaikum, assalamu, ka bi sujada, kai daɗi sujada, to sallaka ta watse. Mun fahimta? A'a, tun da kai kana bi na malam yayi sallama, yayi sallama, to kai miƙe ciko naka, a ƙarshe sai ka sujada ba'adiyya. In ka sallame kai ma sai kai ba'adiyya, ko da baka san laifin me aka yi, me ya faru, in dai ka biya kai raka'a ɗaya ko fiye da haka, wannan shine hukuncinka. To sai malam ya ce hatta yutimma salatahu fa yasjudu ko fa in sajada ma al-imami amidan batala salatuhu. Idan ya sallama yayi sujadar tare da liman da gangan, to sallar shi ta lalace. Wa in kana sahiyan sajada ba'da salami. Idan kuma ya sujada da kuskure, to sai yayi sujada bayan sallama. Ma'ana wanda ya je an ce ka bari kai tare da liman, ka je kai da liman, to sallar ta lalace in da gangan kai haka. In ba da gangan kai hakan ba, to sai kai sujada bayan kayi sallamar cikon sallar da kai. Wa idza saha al-masbuqu, idan al-masbuqu yayi ainihin sahau bu'da salamin Imam, fa huwa ala musalli wahdahu. To mun ji, idan wanda yake bin sallah yayi kuskure a sallarsa, amma kuskuren naka bayan liman yayi sallama, sai da liman ya sake ka ya ma freedom, sannan ka je kai kuskure, ka je kai ka samu tuɓe a sallah, mun gane? To wannan ba ruwan liman da kuskuren. Kaka ji ana ai liman ya ɗauke, a kai naka bai ɗauke ba, tunda ba da shi kuka yi ba. Ai in kuna tare ne kuka yi, to zai ɗauke, zai ma mutunci. Amma tunda yanzu ka ce kai ma ka yi freedom, ya yi sallama, ka kama kanka, ya kama kanshi, shikenan.
Yana kan wanda yake sallar ba tare da ya dora ma liman wannan haƙƙi din ba. Wa in tarattaba alal masbuqi, idan ya jeru ma mai bin sallah, mene ya jeru masa? Al ba'diyyu min jihatil imami. Sujada ba'diyya ta same shi, liman zai yi, limamin da yake bi sun yi ba'diyya tare. Akwai rafkanuwa da ta same su tare, da aka yi da sallah liman yayi ba'diyya. Kun ji ɗaya? Min jihatil imami kenan. Wa qabliyyun min jihati nafsihi, ta ɓangaren ta shi kuma akwai qabliya. Ma'ana yana bin liman sallah, a cikin sallar da yake bin liman sai liman ya rafkanuwa. Rafkanuwar ta sa liman bayan ya idar da sallah yayi ba'adiyya. Kun ga shi ma ai in ya gama zai yi mene? Zai yi ba'adiyya. To kuma shi ma da ya tashi ciko raka'a ɗayan da ake bin shi ko raka'a biyun da ake bin shi, sai ya rafkanuwa. Mun fahimta? A cikin cikon da yake yi shi kaɗai kenan yanzu sai ya rafkanuwa. To kuma rafkanuwan sai ya rafkanuwar ƙabliya. Me ya ƙabliya? Me yake sa a yi ƙabliya? Ragi ko? Misali, sai ya ƙi yin karatu a bayyane, karatun sura a bayyane misali. Kun ga ai shi ma ya jawo sujada. Yanzu ga ba'adiyyar liman, ga ƙabliyar shi ta haɗu mai guda biyu. To idan wannan ya same shi, me zai yi? To sai malam ya ce, min jihati nafsihi ajzahul qabliyu. To qabliya ta wadatar masa. Idan ya gama ba zai yi double ba, ya ce akwai ta liman, ai akwai tawa, tawa qabliya ce, sai ya yi. In kuma ya idar da qabliyan kuma sai ya ba'diya. A ustaz, ba sai ka yi haka ba. An takaita maka, in kai qabliya guda ɗaya ta ɗauki ta liman ta goya, ta ɗauki taka ta goya, shikenan a cigaba da tafiya. Mun fahimta ko? To shine malam ya ce ajzahul qabliyu, qabliya ta wadatar masa. Wa man nasiya ruku' wa tazakkarahu fi sujudi raja'a qa'iman. Kai ne kake sallah, kana gama sallah, ka gama qul huwallahu ahad, ka gama Fatiha dama. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ya kamata ka yi? Ka tafi ruku'u ko? Sai ka tafi sujada. Sai da ka kai goshinka ƙasa, sai ka ce, a'a, ai ban yi ruku'u ba. To malam ya ce raja'a qa'iman, sai ka dawo tsaye. Kaka ce ai na riga na yi sujada. A'a, dawo. Ka bar ruku'u ai, baka ɗauke shi kun tafi tare ba. Wa yustahabbu lahu an yu'ida shay'an min al-qira'ati. An so idan ka dawo daga sujadar, ka dawo ka tsaya, ba wai fa za ka dawo ruku'u ba ne, ka dawo a bokare ka kai ruku'u, a'a, ka dawo ne qa'iman, ka tsaya a tsaye. In ka tsaya a tsayen ma, an so ka ɗan yi karatu a cikin karatun Qur'ani ɗan kaɗan, ko aya ɗaya ko aya biyu, sannan ka tafi ruku'u, sannan ka tafi sujada. Mun fahimta? Ruku'un da baka yi ba ka wuce sujada, to yanzu ka dawo ka tsayu, so samu ma ka ɗan yi karatu kaɗan, sai ka yi ruku'un, ka yi sujada. Summa raka'a, sannan ka yi ruku'un, wa sajada ba'da salami. In kai haka, to sai kai sujada ba'diyya. Mun fahimta ko? Malam ya ci gaba da cewa, wa man nasiya sajadatan wahidatan wa tazakkaraha ba'da qiyamihi raja'a jalisan wa sajadaha. Wa man nasiya sajadatan wahidatan, wanda ya manta da sujada guda ɗaya, kayi sujada, sujada biyu ake, duk inda ake sujada tagwaye ake yin su. To kayi sujada, shikenan, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka manta da ta biyun, kawai sai ka miƙe. Sai kai ɗaya kenan. Da kai ɗaya sai ka tashi. To sai da ka tashi sai ka tuna, malam ya ce raja'a jalisan, sai ka dawo ka zauna. Bayan ka zauna, wa sajadaha, sai kai wannan sujadar. Mun fahimta ko? Illa an yakuna qad jalasa qabla al-qiyam, sai dai in ya zama ka riga ka yi zaman kafin ka tashi. To idan ka yi zama kafin ka tashi, fala yu'idal julusu, wannan fala yu'idal julusa, ba sai ka maimaita zama din ba. Mun fahimta ko? Idan ka riga ka yi zama dama kafin ka miƙe ɗin, to idan ka dawo ba sai ka maimaita wannan zaman ba, a za ka sujudar ne kawai ka ci gaba da ainihin, in ka idar sai ka miƙe kuma a ci gaba da sallah. Malam ya ce, wa man nasiya sajadataini, wanda ya manta da sujudu guda biyu, kharra sajidan, zai dawo ya zauna ya waɗannan Sujudu ɗin guda biyu. Walam yajlis wa yasjud fi jami'i zalika ba'da salami. Ba sai ya ainihin yi zama ba, wa yasjudu ba'da zalika, a wanda bai yi zama ba kenan, wa yasjudu zalika ba'da salami, bayan haka sai ya sujada bayan sallama. Kun fahimta? Sai ya sujada bayan sallama. Wa in tazakkara sujuda ba'da raf'i ra'sihi min ar-ruku'i min ar-raka'ati allati taliha tamada ala salatihi. Idan mutum ya tuna da sujada ba'da raf'i ra'sihi min ar-raka'ati allati taliha, bayan ya tasar da kanshi, bayan daga kanshi daga raka'ar da ta gabace ta, ma'ana baka yi sujada ba ne ka tashi kai raka'ar, sai da ka ɗago daga raka'ar, raka'ar ta gamu, to shikenan sai malam ya ce tamada ala salati, wannan zai ci gaba da sallar shi ne, walam yarji, ba zai dawo ma wannan sujada ba. Wa algha raka'ata sahwi wa zada raka'atan fi mawdi'iha. Wannan raka'ar da ya rasa sujada a cikinta, bai tuna sujadar ba har sai da raka'ar ta cika, sai da ka ɗago daga ruku'u sannan ka tuna, au, ɗazu ashe ban yi sujada ba. To shikenan sai ka bar wannan raka'a, ta riga ta tashi aiki, sai dai ka ciko ta. Ba wai sujada za ka mata ba. Me yasa? Ka rasa sujada a cikinta. Mun ga yana karatun ko? Ya rasa sujada ne a cikin raka'a, bai tashi tuna ya manta da sujada ba sai da ya dago daga ruku'u har ya tashi, ya karatun Fatiha, ya karatun sura, ya yi ruku'u, ya dago, sannan ya tuna, au, ban yi sujada da su ba. To yanzu sallar ka ta zama sai dai ka ta kwana kuma sai dai a nemi wata, amma wannan ta bi inda ta bi. Mun fahimta? Yanzu raka'ar ce za ka ciko, tunda ka bari har ka cika ruku'u ba tare da ka tuno da sujadar da ka manta da ita ba.
Misali, in kamar arka na ta ƙarshe za ka yi.
Na'am.
Sai arka na kamar isha yanzu. Arka na uku za ka yi ko?
Na'am.
Ka yi ta uku, ka manta ba ka yi sujuda ba. Sai ka tashi. Sai ka yi suratul Fatiha. Ka dai ruku. Ka tashi sai ka tuna. Ka ce za ka ciko arka guda ko?
Ban gane tambayar ba.
Kamar yanzu na misali na magarib. Na yi arka ta biyu, na manta ban yi sujuda ba.
Ba kai sujada ba, eh.
Sai yanzu na kawo ta uku.
Haka.
Da na kawo ta uku nan, ban zama kuma, na tashi na kawo guda sai yi sallama koya.
Eh, to ai wacce ka yi ɗazu ba ta lalace tunda ba sujada.
Lalace don dole sai ka
Yanzu sai ka karo. Yanzu wanda ka yi idar yanzu sai ka zauna ka yi tahiya, sai ka ɗauke ta a matsayin ta biyu.
Ta biyu.
Ka gane ko? Sai ka tashi ka ciko ta uku.
Ta uku.
Sanda ita yanzu kaga kayi raka'a huɗu ne, amma ɗaya ta zama atisaye. Ɗaya dai ka motsa jininka ne, tunda baka sujada ba ta tashi daga aiki. Ka fahimta? Tunda rashin sujada ya shiga ciki, to babu raka'a, sai ka ciko wata a madadinta. Mun fahimta ko? Abin malam yake magana. To shi ne. To sai malam ya ce, tamada ala salatihi fi mawdi'iha wa sajada qabla salami. Idan haka ya same ka, sai mutum ya sujada qabla salami, sai ya sujada qabliya kenan kafin sallama. In kanat min ulayaini, idan ta kasance cikin biyun farko ne. Wata zakara ba'da aqdi thalisi, sai ya tuna bayan yayi ruku'u na uku, yayi ruku'u raka'a ta uku, wa ba'da salami, to sai ya sujada bayan sallama. In lam takun min al-ulayaini wa ba'da salami, zai sujada ba'diya in lam takun min al-ulayaini, in ta zama ba daga cikin Wannan ba. Ma'ana wannan kuskuren da muka yi magana, in ya same ka ne a raka'o'i biyun farko na sallah, za ka sujada qabliya. In ya same ka ne ba a raka'o'i biyun farko na sallah ba, za ka sujada ba'adiyya. Mun fahimta?
Ka na ƙarshe za ka yi ba.
Ba, idan ka rasa sujadar ne a raka'o'in biyun farko, za ka yi sujada qabliya. Ba za an ce za ka ciko raka'ar ba? To ka ciko raka'ar kuma ka yi sujada qabliya. Amma idan raka'a, yawa, a'a, qabliya kafin sallama.
Kafin sallama.
Kafin sallama.
Bayan
tahiyya. Tahiyya, madalla, madalla. Idan kuma ya same ka kuran ne a ƙarshe bayan ka yi raka'o'in biyun farko na sallah ɗin, to za ka yi sujada ne ba'adiyya. Kun gane ko? Sai sujada ba'adiyya. Sai malam ya ce, au kana min wa tazakkara qabla, wa in lam yakun min al-ulayni aw kanat minhuma wa tazakkara qabla aqdi salisatin li awwal sura wal julusu lam yafuta, wa man sallama shakkan fi salatihi, wa man sallama shakkan fi kamali salatihi batala salatuhu. Malam ya ce to kamar da yadda na yi bayani, wanda ya same shi a biyun ƙarshe zai yi ba'adiyya, wanda ya same shi a biyun farko zai yi qabliya. Sai dai in ya kasance ya naɗa ruku'u na uku ne na raka'a ta uku, a wannan yanayi to ba zai yi, ko da a raka'a a biyun ƙarshe ne, ba zai yi sujada ba'adiyya din ba, sai dai yi sujada qabliya. To sai malam ya ce, wa man sallama shakkan fi kamali salatihi, wanda ya sallama da kokonto na cikar sallarsa, yana sallah sai yake tunanin ai na gama, na idar, sai ya sallama da shakka, to sallamar ta lalata sallar, batalat salatuhu, sallar ta lalace, wannan shakka ta lalata sallah da ainihin yi mata sallama. Wasahu fi salati alqada'i kasahu fi salati al'ada'i. Yin rafkanuwa a sallar da kake ramawa daidai yake da rafkanuwa a sallar da kake yi a lokacinta. Rafkanuwar da za ta kama ka a magariba daidai take da rafkanuwar da za ta kama ka a ƙarfe 2n dare da kake rama magariba. Mun fahimta? Duk ɗaya ne. Ba za ka ce ai yanzu ramuwa ne kila hukunci ba, a'a, bai bambanta ba, haka yake. Yadda kai a lokacinta haka za ka yi a lokacin da ba lokacinta ba kake ramawa. Shi ne malam ya ce rafkanuwa a lokacin ƙada'i daidai yake da rafkanuwa lokacin ada'i. Lokacin da kake bayar da abun haka za ka yi shi ma lokacin da kake rama shi, idan ya kuɓuce maka haka za ka yi. Sai malam kuma ya ce, wasahu fil nafilati kasahu fil faridati. Yadda rafkanuwa yake a cikin sallar nafila, haka rafkanuwa yake a cikin sallar farilla. Abinda za ka yi a nafila ya lalata ma sallah, shi za ka yi a farilla ya ɓata ma. Sujadar da za ta same ka haka za ta same ka, amma akwai togaciya a wurare guda shida zai kawo su. Illa fi sittati masaili, sai a matsaloli guda shida, su ne kaɗai suka bambanta nafila da farilla a wurin rafkanuwa. Me matsalolin? Al-Fatiha, karatun Fatiha. A sujada a sallar farilla in baka yi karatun Fatiha ba, da kwai sallar? Babu, sai ka nemo raka'ar ka sake yi ko? Amma a sallar nafila in baka yi Fatiha ba, me za ka yi? Sujada za ka yi. Za ka sujada ne ƙabliya tun da ragi ka yi. Duk da ita ce Fatiha, eh, ita ce Fatiha, amma ai nafila ne sallar. Mun fahimta? To kun ji ɓangare na farko. Kun ga a nan ai kun ga da bambanci ko? Tunda wannan farilla ne, sallar ta lalace sai ka ciko raka'ar, amma wannan nafila ne, sallar tana nan. To ɓangare na biyu, was surati, sura. A farilla idan ka rasa sura, na yi nafila ban yi, na yi Fatiha a magariba ban yi sura ba, me a kaina? Sallar magariba ce yanzu sai na yi na Fatiha kaɗai, na ƙi yin sura, na yi ruku'u. Wani hukunci yake kaina? Me na yi? Na yi ragi ko na yi ƙari? Na yi ragi. To wanda ya ragi me zai yi?
Bayan sallama za a yi su.
A'a, wanda ya ragi zai yi sujada kafin sallama. Wanda ya ƙari zai yi sujada bayan sallama. Ni da na ƙi ko kuma na manta da sura bayan Fatiha, Ai na yi ragi ko? To zan yi wani irin sujada? Ƙabli, kafin sallama ke. To amma in a nafila ne babu sujada. Me yasa? Ai sura ce. Kun ji bambanci ne. To sai ɓangare na uku, wasirri wal jahari. Wurin bayyanawa, idan na zo a nafila a sallan magriba, ba an ce a bayyana ba? To sai na yi a asirce. Tunda na yi a asirce, wani irin sujada zan yi? Na yi ragi ko na yi ƙari?
Ka yi ragi.
Na yi ragi. An ce in buɗe murya, na ƙi buɗewa, kaga na rage. To zan yi wani irin sujada? Ƙabli. Amma in nafila ne na yi a asirce ko na yi a bayyane, duk yadda na ga dama, ba wani dalili, ba wani, to ai nafila ce. In na ga dama in yi a buɗe, in na ga dama in yi a rufe. Mun fahimta? Wasirri, haka wurin asirtawa. Sallah azhar ne sai na buɗe baki ne karatu, na yi ragi ko na yi ƙari?
Ka yi ƙari.
Na yi ƙari. To tunda na yi ƙari, zan yi wani irin sujada? Ba'adi, bayan sallama. To amma in nafila ne, in na so in sa lasifika duk garin nan in ta karatu, to sai me? Nafila ce. Kuma da ranar Allah ta'ala babu komai. To kun ga shi ma a nan akwai bambanci. Kun ji Fatiha na farko ko? Sura na biyu, bayyanawa, asirtawa. To akwai sauran wuraren. Wa ziyadatu raka'atin, da ƙarin raka'a. Idan a farilla ka ƙara raka'a, kai kan magariba, kai isha'i, da kai isha'i kuma sai ka ɗauko ta biyar. Raka'a ta biyar ka ƙara miƙewa za ka ciko ta biyar ko kuma ka ciko. Ba ka yi ƙari a sallah ba? Za ka yi wani irin sujada? Bayan sallama. To amma idan nafila ne, misali, idan na yi niyyar zan yi raka'a biyu na nafila, sai na yi raka'a biyu, sai na tashi, sai na ciko ta uku. Sai ina cikin ta ukun sai na tuna, a kai wannan ta uku ce. To ba zan yanke ba, to sai dai in ciko in mai da ita huɗu, sai in yi sallama. Ba wani sujada kuma. Kaga madadin kai biyu kayi huɗu, falala ta ƙaru, kiliya. Mun gane daidai, ba wani matsala. To amma farilla fa kaga sai da na yi sujada. To shine malai ya ce wa ziyadatu raka'a. Wa nisyani ba'd al-arkani in qala, da manta cikin rukunai na sallah idan abun yayi tsawo, kamar me? Kamar misali, kan ma misali lokaci, tunda ita nafila kowane lokaci ma lokacin ta ne, amma misali, kamar Fatiha da muka ce, Fatiha rukuni ne na sallah da sai an yi ta ko? To idan ka manta da Fatiha a nafila, mun ji ai bayani, wanda a farilla aka san haka ne. To waɗannan wurare guda shida ɗin, wa nisyan ba'd al-arkani in tsala, shine malam ya bayani. Waɗannan wurare guda shidan su ne suke da bambanci tsakanin, su ne suke bambanta farilla da nafila tsakanin a cikin ainihin sallah. Banda su duk abu ɗaya ne. To malam ya ce, faman nasiya al-fatiha fi nafilati, kun ji ma karatun ya zo a shi. Wanda ya manta da Fatiha a cikin nafila, wa tazakkara ba'da ruku'i, bai tashi tunawa ba sai bayan ya yi ruku'u, tamada, sai ya ci gaba da sallarsa, wa sajada qabla salami, sai ya sujada kafin sallama. Lafiya lau, babu wani matsala. Bi khilafil faridati, aka sun da farilla yake yi, fa innahu, domin idan farilla yake yi, yulgi tilkar raka'a, dole ya yadda wannan raka'ar ya nemi wata. Mun gane ko? Wa yazidu ukhra, sai ya ƙara wata kenan. Wa yatamada, wa yakuna sujudu kama zakarna. Ita ma sujada idan aka samu haka, kaman haka, kamar yadda aka ambata ne, in a sujada ne aka samu wannan matsala din. Fi tarki sujudi, a wurin ainihin barin sujada kenan. Malam ya ce, wa man nasiya surata aw al-jahra aw sirra fi nafilatin wa tazakkara ba'da ruku'i tamada wala sujuda alayhi. Wanda ya manta da sura ko ya manta da bayyanawa ko ya manta da asirtawa a cikin sallar nafila, sai ya tuna bayan ya yi ruku'u, tamada, ya ci gaba da sallarsa, wala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, lafiya lau. Bi khilafil faridati, shi ma sabanin farilla. Wa man qama, mala ya ce wanda ya tsayu ila salisatin fi nafilatin, a ciki zuwa raka'a ta uku, yayi niyyar zai raka'a biyu sai ya tsayu zuwa raka'a ta uku a cikin sallar nafila, fa in tazakkara qabla aqd ruku'i raja'a, idan ya tuna kafin ya ruku'u, ya tuna cewa au, na tashi fa zan yi ta uku, sai ya tuna bai riga ya ruku'u ba, raja'a, sai ya dawo ya zauna, wa sujada ba'da salami, sai ya sujada ka bayan sallama.
Wa in aqada thani, wa in aqada thalitha, idan ko ya riga ya yi ruku'u, tamada, sai ya ci gaba da sallarsa. Wa zada rabi'ata, sai ya ƙara raka'a ta huɗu, wa sajada ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama. Fa innahu bi khilafil faridati, shi ma sabanin farilla kenan. Fa innahu yarji'u mata zakara, domin in farilla ne zai dawo ne duk lokacin da ya tuna, wa sajada ba'da salami, kuma zai sujada bayan sallama. Wa man nasiya rukunan, wanda ya manta da rukuni, minan nafilati, a cikin nafila, kan ruku'i, kamar ruku'u, aw sujudi, ko sujada, wa lam yatazakkara, bai tuna ba, hatta sallama, har ya sallame sallah, wa tala, har kuma lokaci ya tsawo, fala i'adata alaihi, ba sai ya maimaita ba. Bi khilafil farida, sabanin da a ce sallar farilla ne, fa innahu yu'iduha, wannan in sallar farilla ne fa sai ya dawo da ita abadan, har abada, ko ya kai bayan shekara miliyan 100 sai ka dawo da ita. Wa man qata'a nafilata, wanda ya yanke nafila, amidan, da gangan, aw taraka min haraka atan, ko ya bar wata raka'a a cikin ta, aw sajadatan, ko wata sujada a cikin ta, amidan, da gangan, a adaha, sai ya maimaita, sai ya ba da wannan abin da ya maimaita ya manta din, abadan, ko har abada, duk lokacin da ya samu abin na kansa. Abinda malai ya ce, abin da malai yake nufi shine, man qata an-nafila amidan, kana cikin nafila, raka'a biyu kake so kai ko raka'a kaza, sai ka yanke da gangan, ka yanke kawai ka tsaya, ko kuma ka bar raka'a a cikinta, shine da yankewan, ko ka bar ruku'u a cikinta da gangan, ko ka bar sujada a cikinta, ka karasa ka sallame, to wannan abin da ka bari yana kanka har abada, sai ka rama shi. Wa man tanahada fi salati, wanda yayi ainihin yi ajiyan, kamar a ce ajiyan zuciya a sallah, ko a sallah, fi salatihi fala shay alaihi, wannan babu komai akan shi, illa an yantiqa bi hurufin, sai idan yayi furci da haruffa. Idan kayi furci da haruffa, to wannan da kuskure akwai laifi, tunda kayi kanwan magana ko a ce kayi magana makamanciya. Amma in kawai ajiyar zuciya kai ta al'ada da aka saba, to wannan babu komai akan ka. Malam ya ce, wa iza saha al-imamu bi naqsin aw ziyadatin sabbaha bihi al-ma'mum. Idan liman yayi kuskure, ya ƙara ko ya rage, to mamu su masa tasbihi, sai ku ce masa subhanallah. Kuma faɗin subhanallahi nan, kamar yadda muka faɗi lokacin ɗaga mutum a karatu, ba duka masallaci ake buƙata ba. Mutum ɗaya, mutum biyu yayi. Ba kamar faɗin amin ba ne da kowa zai ce amin. Mun gane? Sai dai idan ka lura ba a faɗi ɗin ba, to kai ma haƙƙi ne akan ka ai. Amma mutum ɗaya in ya ce subhanallah, kafat, ya wadatar. Haka nan in gyara ne, yawanci gyara a Alƙur'ani ma intizar ake jira, kakan jira liman ya jira gyaran, ya buƙaci gyaran. Ba da liman ya tsaya zai ɗan yi tafakkuri kai kuma ka ɗaga shi ba. Akwai lokacin da ba mantawa ya yi ba, alaramma ne, ya san ma'anar wurin, sai ya ɗan tsaya yana ɗan jinjini, yana ɗan kaiwa da komowa, yana ɗan muzakira abin da Allah ya ce. Kai kuma sai ka katse mai wannan tunani da yake mai albarka da tunawa. Kai kana tunanin kayi daidai, kuma eh, kayi daidai, amma akwai yanayin da liman zai buƙaci a tuna mai. Idan ka ga liman ya ɗauko aya ya kai, ya ƙara ɗaukowa ya kai, ya ƙara ɗaukowa ya kai, ba kuma wani alama na irin kaiwa da komowa ne na jin motsuwar zuciya da sauransu, to wannan yana nema a tuna mai. In ka sani sai ka tuna masa. Amma liman ne yana fawailul lil musallin, sai dan yi shiru yana tuna Allah ya ce za a sa masu sallah cikin wutar wailun. Allah irin a zuciyar shi yana Allah kar ka samu ciki, ko yana irin wani abu makamancin haka. Kai kuma can yana can ya zurfafa cikin tunani da roƙon Allah, kai allazina hum ne allazi ustaz ya kai alaramma ne da kyau kuma a tuna ɗin. Amma akwai lokacin da ba a buƙata a wannan. Kuma tunawan kai ya zama kowa. Idan aka yi chorus kowa ya tuna, shi kuma sai ku ruɗa shi. Wanda ya manta da abu wani lokacin, idan abun tunin ya zo mai a cakuɗe, sai ya daburce. Mun gane ko? Sai ku bar shi.
In kuka ga yana nema ne da gaske, wanda ya sani mutum ɗaya sai ya ɗaga shi. Alladhina hum an sala innan idan nan ne ya kakare masa. Dan Qur'ani ba inda ba wanda ya gagari Qur'ani. Wallahi kaka ce ai gangaren nike saukata. Jazakumullahu khairan. Allah cewa ya inna sanulqi alayka qawlan saqila, lalle mun sauke maka ai magana mai nauyi. Ba maganar mutum bace wallahi, maganar ubangijin mutum ce. To don haka dole wata rana kaɗan ji ka kawo ta gudu. Duk alamomin da ake ji da su duka daga Najeriya har Saudi ɗin ko ina, za ka ga akwai lokacin da za ka ga mutum ya zo ya ɗauko ya kai ya kai ya ci. Kuma kai ka san wannan ya san Ƙur'ani mu'jiza ce. Ai abu ba na wasa ba ne ai. Wani lokacin kuma ka ga ayar fagata amma ta sauka a harshen ƙarya ne, Allah ya hana. Mu'jizar Ƙur'ani. To don haka ba wanda ya gagari Ƙur'ani. Kai dai kai fata in baka samu ba kai ta nema, wanda ya samu kuma Allah ya tsare masa, ya sa masa ikhlasi, ya taimake shi wurin ɗabbaka abin da ya kamata. Amma ba wai kai fariya ka ce ai ni to ba Qur'ani kaɗai ba ma, me aka yi da kai fariya da shi? Menene aka yi da kai fariya da shi? Duk abin da kake ganin shi matsayin arziki, wani na yana ganin shi matsayin bola. Ko me kaka cire komai. Kai kana nan kana takama wannan motar ai duk garin nan kai 2024 model ce ai. Wani na nan idan ka ce a sa takalmin da za a kai mai polish a ciki a kai polish, sai ya kori wanda ya ce haka daga aiki. Kai kuma kana ganin ita ce duniyarka, kana ganin kazanka shine kaza. Wannan suturar ka kake ta kallo kana ta ganin wani da ita ba zai iya goge kafarsa ba, ba zai iya tawul da ita ba. Aljihun wando, kaga aljihun wando ba yana ciki ba, a ce za a mai yadin aljihun wandon shi da wannan yadin ba zai yadda ba. Kai kuma ka sa kana ta kumbo. Me ka sa? Duk abin da kake ganin shi ne wani na nan ba komai ba ne a wurin shi. Wallahi ba komai ba ne a wurin shi. Wani zai sai kaza yana ganin duk duniya ba wanda ya isa. Yau kaza ɗaya na siya ni kaɗai. Yana ganin kowa a ƙasa. To wani yana da raƙuma sun kai 200. In ya ce a yanka ana rigirgiza a yanka. Wani za a ba shi 10,000. Kana mai magana ma yana shan ƙanshi. 10,000 ba. Na da Allah ban da lokaci, ka bari zuwa anjima. Zan ɗan shiga gida. 10,000. To wani 10,000 ba ta isa albasar gidan shi ta yau ba. 10,000 wallahi ta yi kaɗan. Cefanen yau wallahi 10,000 ya yi kaɗan. Don haka duk wani hali da kake ciki kai takama. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Ya bunayya waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al aswat la sautul hamir. Ka zama mai kankan da kai. Abinda ka samu Allah mun gode, Allah ka sa mana albarka a ciki, amma ba wai kai bragging nawa ne ai ni ne, ba a buƙata. Lokaci yayi ko? To wannan shi. To sai malam ya ce idan liman ya ainihin tashi zai yi ainihin abin da ya yi na kuskure. To sai ainihin a ce mai subhanallah. To haka Allah ya so. Ina sa rai insha Allah. Kamar yadda muka ce wannan shine karatu na 29. To kun san satin da ya wuce mun ce za mu yi practice ko? To na ga shafi 1.5 ya rage. Insha Allah ina ga sati mai zuwa ɗin za mu yi ƙoƙari in mun samu ko da minti 10 ne sai mu kai inda zai kamata mu kai, saboda sati na sama da za mu rufe insha Allah. To sati mai zuwa za mu yi practice bi iznillahi al-azimi, alaula, taimama, sallah, wanka, gwargwadon yadda Allah ya sa insha Allah. In kuma mun dan samu faraka za mu ɗan yi karatun yadda ya samu, yadda zai rage mana ƙarshe ranar rufewa, zai rage mana ɗan kaɗan insha Allah.
Kuma maganar da muka yi ɗin nan, sati mai zuwa duk wanda ya san yana da ɗan aljihunsa da ɗan mu zo mu san mun gane ai ko mu ga ya za mu bullo al'amarin sati na sama da za mu ɗan yi bayan mun kammala kuma bi iznillahi. In mutum ɗaya ne ma zai ɗau nauyi, to in akwai, to duk da yadda ta kasance dai bi iznillahi. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana, ka yaye shi a cikin zukatanmu. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
تهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.